Ganin yadda jihar Yobe ke fafutukar farfaɗowa daga iftila'in Boko Haram, gwamnan jihar, Mai Mala Buni, ya ci gaba da neman hanyoyin haɓaka tattalin arzikin jihar ta hanyar haɗaka da wasu ɓangarori. Gwamnan ya ziyarci shugaban Bankin Larabawa wato Arab Bank, Dr. Sidi Ould Tah a birnin Riyadh da ke ƙasar Saudiyya. A wannan ziyara dai shugabannin biyu sun tattauna muhimman batutuwa waɗanda suka shafi tallafi kan yadda za a inganta rayuwar al'umma bayan iftila'in Boko Haram. Gwamna Buni ya sanar da shugaban Bankin Larabawan cewa tun bayan yaƙe-yaƙen Boko Haram, gwamnatin jihar Yobe ba ta zauna ba. Ta yi aiki tuƙuru wajen maida masu gudun hijira asalin muhallansu domin ci gaba da noma kamar yadda suka saba. A cewarsa, aikin sake tsugunar da masu gudun hijiran wanda jihar Yobe ta yi, ya jawo mata kima a idon ƙungiyoyin agaji kamar UNDP da sauransu. Tun farko a nashi jawabin, shugaban Bankin Larabawa, Dr. Sidi Ould Tah, ya yaba wa Gwamna Buni kan sake gine ababen da Boko Haram suka rusa, ya kuma ba da tabbacin cewa zai ba da dukkan wani gudunmawa ko kuma agaji domin samun nasara.